Wa arsalallahu jami'ar rusul, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko dukkanin manzanni, mubashirina, suna masu bishara da aljanna, wa munzirina, kuma suna masu gargaɗi ga wuta. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin faɗin Allah madaukakin sarki: rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatan ba'da rusul. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce rusulan, manzannin Allah ne, mubashirina, masu bishara ne ga aljanna, wa munzirina, masu kuma gargaɗi ne ga wuta, li'alla ya kuna linnasi alallahi hujjatan, dan kada mutane su samu wata hujjar da za su faɗa wa Allah, ba'adar rusul, bayan zuwan manzanni. Wa awwaluhum Nuhun alaihi salatu wassalam, farkon annabi manzo shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wa akhiruhum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ƙarshen su kuma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dalilu ala awwaluhum Nuh, dalili cewa farkon annabi manzo shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki: inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka, kama auhaina ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wan nabiyina min ba'dihi, da kuma annabawan da suka zo bayan shi. Wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilaiha rasulan, kowace al'umma Allah subhanahu wata'ala ya tura musu da manzo, min Nuhin ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi Nuhu zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya amurhum bi ibadatillahi wahdahu, yana umartar su da bautar Allah shi kadai, la sharika lahu. Wa yanhahum an ibadati tagut, yana kuma hani da bautawa dagutu. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin faɗin Allah madaukakin sarki: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaƙad ba'athna fi kulli ummatin, tabbas mun aika wa kowace al'umma manzo, ana ibudullah, wannan manzo yana kiransu da su bauta wa Allah, wajtanibu tagut, su kuma nisanci ɗagutu. Waftaradallahu ala jami'il ibad, Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa dukkanin bayansa alkufur bil tagut, su kafirce wa tagut, wal imanu billah, su yi imani da Allah. Qala Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala, Malam Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ce at-tagut, ma'ana ɗagutu, ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, shine bawa ya ƙetare iyakarsa, min ma'budin, na daga abin da ake bautawa, au matbu'in, ko mai bi, au muta'in, ko wanda ake yi wa biyayya. Wace wa tawagitu kathira, ɗagutu ɗagutu suna da yawa, wa ru'usuhum khamsatun, gingima gingiman ɗagutu su ne guda biyar, malam zai kawo su yanzu. Na farko shine Iblis la'anahullah, shedan la'anannan Allah, wa man ubida wa huwa radin, da kuma wanda ake bautawa kuma ya yarda a bauta masa, wa man da'an nasa ila ibadati nafsi, da kuma wanda yake kiran mutane da su bauta masa, shi ma wannan gingime man dagutu ne. Wa man idda'a shay'an min ilmil ghaib, da kuma wanda yake da'awar ya san gaibu, duk wanda yake da'awar ya san gaibu dagutu ne. Wa man hakama bi ghairi ma anzalallah, da kuma wanda yake hukunci da abin da Allah bai saukar ba. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin faɗin Allah madaukakin sarki: la ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam infisama laha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la ikraha fid din, babu tilas a addini.
Tabayyana rushd min al-ghayy, tabbas shari'a ta bayyana daga bata. Faman yakfur bit tagut, wanda ya kafircewa tagut, wa yu'min billah, kuma ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wusta, tabbas yayi riko da igiyar Allah, lam fisama laha, wacce ba ta babu tsinkewa, babu katsewa a cikinta. Wa hadha ma'ana la ilaha illallah, wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Wa fil hadith, ya kuma tabbata a hadisi, ra'sul amri, tushen al'amari, al-islam, shine musulunci, wa amuduhu, ginshikin musulunci kuma, as-sala, shine sallah, wa zurwatu sinamihi, ƙololuwar tozan can sama na musulunci shine aljihadu fi sabilillah, shine gwagwarmaya a hanyar Allah.
Malam ya ce, wallahu a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan shine ƙarshen wannan littafi na Usulu Thalasa. Abin da muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada ya kuma karɓa mana, ya sa kuma duk wanda wannan littafi ya riska ya ba shi ikon aiki da abin da ya ci. Abin kuma da muka yi na kuskure, Ubangiji Allah ya nuna mana kuskurenmu ya kuma ba mu ikon gyarawa. Shi kuma mawallafin wannan littafi, Ubangiji Allah ya masa rahama. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.